'Yan ɗariƙa su ne suke riƙe da tutan kare addinin manzan Allah. Duk wani ɗan ƙungiya da ya fito daga ƙungiya, a'a salafiya ce ko sunna ce da suke mata ikirari, ko kuma izala ne, ko wani abu ne, ko ma mutum yake mai mutum yake yi da sunan kare addini, to wallahi tallahi waɗannan sufaye masu ɗariƙan su ne ya same su a gaba, su ne malamansa. In ma ba su ne malamansa ba, su ne malaman malamansa. Don ina tsammanin shekara 50 da ya shige babu wani ƙungiya sunansa izala a Najeriya. Ko da akwai? Ba wani ƙungiya sunansa izala a Najeriya. Sannan akwai waɗannan littattafai na sunna gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na fiqihu gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na furu'a da usulul fiqhi gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai sunnan manzon Allah, Qur'ani kuma ana haddatar da shi. To kai idan ba tsinanne ne marar mutunci ba, yaushe zaka ce ƙungiyanka ita ce take kara sunna? Sai yanzu ne ake kara sunna? Kafin ƙungiyanka ta san sunna, su waye suke kara sunna? Kafin ƙungiyanka su san hadisi, su waye suke karantar da hadisin? Sufi su suke karantar da hadisi. Ka zo kana maganan cewa sufaye idan banda kasidu da sauransu babu abin da suke karantarwa, kasida suka iya karantarwa da baitoci, ba su iya karantar da hadisi ba, ba su iya karantar da sunna ba. Ai idan ba jahilci ba da ta'assubanci da hamajiya, babu abin da zai sa mutum ma ya faɗi wannan magana. Na taɓa jin Albani yana faɗi, yana cewa duk wanda suka yi karatu sun yi karatu ne a gurin sufaye. Babu, har yanzu yan izala ba su iya karantar da wani abu ba, har yanzu yan izala ba su san wani abu ba. In da su je su yi karatu, su je su yi karatu. Albani shi yake faɗa musu wannan magana. In da su yi karatu, su je su yi karatu. To su abin da suke so shine mu bar addini, mu zo mu zauna mu ta jayayya, a yi ta husuma, ana barahasa, ana rigima. Da ka zo kana maganin cewa Dr. Ahmad Bamba shine ya fara karantar da, ya karantar da kaza, ya karantar da kaza. Shi Ahmad Bamban shi ya karantar a cikin karatunsa ya faɗi cewa malamansa sufaye ne, a gurin sufayen ya yi karatu, a gurin sufaye ya tashi, a gurin sufaye ya samu duk abin da ya samu, shi Ahmad Bamba. Sannan shi Ahmad Bamban da ya karantar da hadisan, a ina ya ɗibo ilimin nasa na hadisi, a ina ya karanto, a ina ya iya? Gurin sufaye ya iya. Ka je Maiduguri, makarantun Qur'ani duk gidajen sufaye ne. Idan ka je Kano, gidajen ilimi duk gidajen sufaye ne. Duk yaran da kaga sun kangare suna zagin sufayen, kangararrun almajirai ne da iyayensu suka tsine musu da malamansu. Su ne suka sassaka wannan gemun, suka dangala wannan su, suka zo suna faɗa da addinin musulunci da sunan suna kara sannan manzon Allah. Jahilai kawai. Su abin da suke so a bi su, a biye musu, a yi ta ɓata lokaci, a salwantar da tunani. Amma idan ba jahili ba, waye zai ce sufaye su ne suke ɓata musulunci? Wai sufayen da suka yada musulunci a Najeriya da Afirka, ba ma Najeriya ba, su ne kuma yau da a ce su suke ɓata addinin musulunci. Kai dai inda ka yi addinin ka yi, domin idan kai ba salafe ne to uwarka ba basalafiya ba ne, in kuwa basalafiya ne to ubanta ba basalafe ba ne. In kai basalafe ne, babanka ba basalafe ba ne, in basalafe ne to kakanka, uban ubanka ba basalafe ba ne. Kana son ka ce duk wannan mushrikai ne, duk waɗannan arna ne? Na daɗe ina faɗa muku, wallahi abin da suke nufi da salafiya shine abin da suka gane suka fahimta, shine kaɗai salafiyanci a gurinsu. Abin da malamansu suka gane suka fahimta, abin da Ibnu Taymiyya ya gane ya fahimta. Wani lokaci ma sukan ajiye Ibnu Taymiyan a gefe su ɗauko son zuciyarsu su saka a gaba, shine salafiyancinsu. Ba addini ba ne, ba addini ba ne. Saboda haka har a gobe muna gode ma Allah, shukran la fakhran. Mu ɗin nan da ba mu kai ko ina ba a cikin ɗaliban ɗariƙa, a zauren da muke karantar da karatu tun daga kan Ahadari har zuwa Mudawwana har zuwa Mukhtasar Khalil ake karantarwa, kuma na san waɗanda a cikinsu sun haddace Mukhtasar Khalil. A cikin wanda muke zama da su a zaure mu karatu sun haddace Mukhtasar Khalil a kansu. Tun daga kan Ibnu Duraid, kafin ma aje Ibnu Duraid, ashariya, ashariyat, Wutiriya, Hamziya, Daliya, har zuwa kan Maqamatul Hariri, akwai wanda da ka suke karantarwa. Sunan kuwa ana karantar da su gaba ɗaya, sunan guda shidan nan ana karantar da su. Zama zama ake, waɗannan wanda za su karantar da hadisi su zo su zauna, Wanda za su karantar da fiqihu su zauna, wanda za su karantar da usulul fiqh su zauna. Haka ake karantar da ita makaranta makaranta. Bayan Allah ne da suka shiga duniya lafiya, suka fita daga duniya lafiya, ba tare da ma wasu sun san su ba.